Bi zikirin lazi min zikrihi tiba qablahu ala adamin id kana far'an mu'affala. Lokacin da ya tarko aula ko Allah ya ce la taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Kar ka kusanci wannan bishiyar, za ka zamo cikin azzalimi. Fa azallahum ash-shaytanu anha. Ɗaya ayar fa waswasa lahum ash-shaytan, shaytan ya sa musu waswasi, suka je suka ci. Sai Allah ya ce mai qul na habitu minha jami'a, ku fita daga aljannan gaba ɗaya, amma ga shawara, fa in ma ya'tiyannakum minni hudan, in ma ya'tiyannakum, idan wani abu ya zo muku minni daga gare ni, menene hudan? Wata shari'a. Ai in ma ya'tiyannakum hudan minni, in shari'a ta zo muku daga ina? Daga ni. Wani ba zai ba ku shari'a ba sai ni. To sai ka duba kan menene Allah ya ce ya zo daga ni. Qad ja'akum minallahi man
Nurun. Sallallahu alaihi
wa ya zo daga Allah? Sai ce nuru, annabi Muhammad.
Hai.
Da me ya zo? Wa kitabin mubin. Can Allah ya ƙara ba su shawara, walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka, ina ma wanda suka zalunci kawunan nan nasu za su zo inda kake, fastaghfirullah, su nemi gafarar Allah a ina? A wajenka. Fastaghfar lahumur rasul, kai annabin ka neman musu gafarar Allah, lawajadullah, lallai da sun samu Allah tawwaba, mai gafara, rahiban, mai jin kai. A ina? A wajenka. Sai ya ce a haka ne? Eh, ya ce Allah illa bi Muhammadin faghfirli, ga gafartan dan Muhammadu. Ya ce Adamu, ya aka yi ka san shi bayan ban yi shi ba? Ya ce Allah, na ga ka haɗa sunanka da nasa, na san mai girma ne a gurinka. Ya ce ya Adamu, wallahi da duk halittun da suke sama da halittun da suke ƙasa za su saba mun su nemi gafara ta don wannan bawa, da na gafarta musu. Wannan irin bayi ne jagora na gari. Annabi yana barkwanci, annabi yana barkwanci, amma la yaqulu illa sidqa, baya faɗa sai gaskiya. Ma'ana mu kwaikwayi ɗabi'un annabi, ɗabi'u ne zu sahala, ma'abota sauƙi. Kwaikwayon ɗabi'ar annabi abu ne mai sauƙi, sai dai yaƙi da ake da shi ɗin cikin aikata su. Misali, wata ta zo wurin annabi ta ce ya Rasulullahi, tsohuwa ce, kalamin can aljanna. Annabi ya ce wai wai gaya miki tsohuwa na shiga aljanna? Ta tafi tana kuka. Ɗan ta ya same ta tana kuka. Ya aka yi annabi ya ce ba tsohuwa aljanna? Ya ce annabi ne ya faɗa. Iya, mai tafi wajen annabi. Suka zo wajen manzo Allah, ya Rasulullah, kai ka ce tsohuwa ba ta shiga aljanna. Mai gida ya murmushi ya ce ni na faɗa. Baba, ai a haka ina za ki shiga aljanna? Tun tsufa bayan kin manta Ubangiji yana inna an sha'ana hunna insha'a faj'alnahunna abkhara urban atraba. Ai Allah zai dawo da ke yarinya matashi ya shabba barya yar da bakwai, ke da jikarki za ku zo kuna jerawa, tana buga ɗauri kina buga ɗauri, a duniya kina tingis tingis, a nan kina tafiya tak tak tak.
Hauka tafi.
An zo gidan da ba a tsufa, ba tsufa, gidan Muhammadu Rasulullahi. Kan matan aljanna za Allah zai mayar da su shekara 35 biyar. Kan matan aljanna Allah zai mayar da su shekara 35 biyar, cikakkiyar tsayayyar budurwa. Kyakkyawa, iyayen hurul ini.
La ilaha illallah.
Eh, sun fi ƙarfin hurul ini.
Hauka tafi.
Hurul ini ana magana kana jin idonsu kawai la ilaha illallah, amma in aka gaya ma manzon Allah sai ka ji hurul inin ba ta kai tofin yawun annabi Muhammad kyau ba.
Wane su?
Eh, to kai ka taɓa jin halitta irin wannan ne? Ka taɓa jin halitta irin wannan? Gashi nan a tsaye, gashi nan a tsaye, duk tsayinka in ya zo sai ka koma duwaf.
Dole.
Ga wata iri kai ai mun shiru a nan baya.
Uskut. Ƙara lafiya.
Fuskar sa a kewaye. Ka taɓa jin halitta irin wannan?
Annabi Muhammadu.
Fuskar a kewaye, bakin shi ma a kewaye, ga wasu siraran labba, na ƙasan ya ɗan yi ja, na saman ashkala ashkala, na ƙasan ya ɗan yi tudu kaɗan, na saman sai ya ɗan shanye kaɗan, ga wani cikakkun jerarrun na ƙasan haƙora, na saman kuma sun ɗan rarrabu ba su haɗe ba, ga wata wushirya ta ɗan buɗa, ga wani ɗan ruwa da jan nama ta tsakiyar wushiryar mai gida, Ga wani zubar gadon tsabagen kyau kumatu, ga dumfil idan ya murmushi, ga wani haɗaɗɗen saurayin saje ya yi gato-gato a kan kumatun mai gida, ga cikakkiyar gemanya, ga doguwar haɓa, gemun ba haka ya zubo ba, gado-gado yayi a kan ƙirjin annabi, kasul lihiya, gemun annabi mai kauri, ga haɗaɗɗen gashi, wata ran ya zo nan, wata ran bai da shamatul uznaihi, a gida ya zubo shi nan, ya zubo shi nan, ya ɗaure nan gurin, kaga iska tana kaɗa cikon gashin kan titin gashin annabi, kaga iska tana far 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 far, gashin baki bakin irin nashi, ga sheƙi, ga ƙyalli, ga wal wal wal.
La ilaha illallah. Annabi Muhammad. La ilaha illallah. Annabi Muhammad.
Na da Ummu Salama ta sha kallo lokacin za a je a yaƙi Banu Quraiza, annabi ya shigo gida ya yi haka, ta zuba ruwa akan annabi, tana yayyafa ruwa, mai gida ya yi haka, juya kanta annabi ya yi kawai, ta dinga ganin wani sheki,
Ya Rasulallah. La ilaha illallah Muhammadu
ta dinga ganin wani sheki, ya ta'ala alam wa ya tasha'ashau, mai wani irin damamman jiki, damamman jiki, ba yana tafiya jikinsa yana rawa ba, kai sai ka je ka yi jin ka daga ƙarfe.
Eh mana.
Shi mai gida wankan kudura ne, haka Allah ya yi shi, automatic shi yake canzawa irin yadda yake so.
Annabi Muhammad.
Jikin annabi duka babu rama a jiki, ga cikakkun damatsa, ga dogayen yan yatsu, ga wani ɗan rarrafin gashi akan yan yatsunsa, ga wani zankaɗe ɗan hanci, saboda karan hancin annabi na nan baya iya ganin nan ɗin kumatun annabi, ƙofar hancin ta ɗan buɗa kaɗan, ga wani ɗan su na gashi a ciki, ga wani shimfiɗaɗɗen gogaggen gashin baki wanda ba a ganin shi to sama sama, ga wani irin ido anjanul ainaini, bakin idon irin na annabi, farin idon irin na annabi, daga nan ya ɗan tsuke kaɗan, daga nan sai ya ɗan buɗe, ƙasan idon an ɗan zizara wani ɗan ja a gaban ashfari, mai wani zubar zuban ƙabagen kyawun gira, kamar ta haɗe amma ba ta haɗe ba, akwai siririyar fata ta ɗan raba, ga wani irin gashin ido, eyelashes ɗin annabi, in annabi ya rufe idon gashin yana zuwa rabin kumatun manzon Allah, ga wani irin gashi musulbatu, daga cibin annabi zuwa kirjinsa an shirya gashin yana zuwa nan gurin sai ya buɗe, shine aka sata ake yin aiki a riga, sai da sai ma aiki daga nan yana zuwa nan sai ya buɗa.
Annabi Muhammad. Sallallahu alaihi wasallama.
Gashin ƙirjin manzon Allah ne. In annabi yana tafiya duka yake tafiya, ka annahu yanhadu min sababin, uban adalci baya tura kafa ɗaya ya bar ɗaya, da kafa biyun duka yake tafiya, ba gangarawa yake ba, ba tsalle yake ba, ba ja yake ba, ya yake kawai haka yake.
Annabi Muhammad.
Dan shi ya zo a haka, irin haka yake, haka daidai haka. Muhammadu Rasulullahi kasaitacce mai wani irin zubar gadon tsabagen kyau, in ya kalle ka, Sayyidina Ali ya ce man ra'ahu qabihatan habahu wa man khalaqahu ma'rifatan ahabbahu.
Sallallahu alaihi wasallama.
Can kuma wasafu Hindu dan Abi Hala yake zubanta annabi, ya ce kana bakman mufakkaman, annabi ne duk duniya mai wannan sufa.
Na'am. Mm.
Bakman a karan kanshi, shi annabi ya san shi babba ne, mufakkaman ga wanda ya gan shi, wanda ya ga annabi ya san babba ne.
Hai.
Duk duniya ba wannan mai wannan sofi annabi. Ma'ana abin da nake nufi, wani zai zo ana ba shi girma, akarama kallah, akarama kallah, amma shi ya san girman da ake ba shi kai ba. Haka ne ko haka ba ne?
Haka yake.
Haka yake.
Ana akarama kallah, ana durkusawa, labbaikum labbaikum Shehu, labbaikum akarama kallah, shi ya san inda ake kai shi bai je ba. Shi ko annabi kana ba shi girma yana jin na wuce haka, kana faɗa yana jin na wuce haka, baka san ni ba ne.
Ya wuce nan.
Wai wai ka tuno ya ce wa Umaru, ya kalli Umar ya tsaya ce, ya Umaru, a tadri man ana?
Ya wuce duk yadda za a faɗa.
Ayan ba.
Umaru, wai ka san ni waye? Kai jama'a, a tadri man ana, ka san ni wane ne?
Annabi Muhammad.
Yayi shiru ya ce ni ne wanda Allah ya bawa kaza, ni ne wanda Allah ya bawa kaza. Ya can ya gama, can ya ƙara tambayar Umar ya ce ya Umaru, a tadri man ana, wai ka san ko ni wane ne?
Annabi Muhammad.
Can annabi ya ce uditu kamsa, an bani abu guda biyar, allati lam yuduhunna qabli, ba a ba wani halitta bayana ba. Ya ce nusurtu bin ru'ubi masiratu shahari, ni ne wanda kan naje gari da tsawon tafiyar wata guda nake tsorata yan garin.
Annabi Muhammad.
Mayaki, jarumi, sadaukin Ubangiji.
Allah wallahi.
Kai jama'a, kai da Allah sha'irin gaba ya taso.
La ilaha illallah. Kai. Kai.
Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ai annabin ne daɗi, annabin ne daɗi.
Hauka tafi. Hauka tafi.
A'a, ai kun san yau
Hauka tafi.
Hau ka tafi.
To zan yi kasida ɗaya. Zan yi kasida, shikenan. Kasida ɗaya. Shikenan. Allah ya saka muku.